Assalamu alaikum. Barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu na yau na zo muku da update akan Ruby, wato yanda za ku buɗe Ruby. Sannan shi dai wannan Ruby ɗin wani mining ne wanda yake a saman domain, wato kamar in ce muku mining ne wanda yake ƙarƙashin blockchain mai zaman kanshi. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Wannan bidiyo zai nuna ma yanda za ka buɗe shi da kuma yanda za ka yi mining ɗin shi. Ku biyo ni. Da farko za mu shiga cikin application namu na Ruby, wato kun ga nan. Za ka taɓa kamar yanda kake gani. Za ka jira ya ɗan yi searching, zai buɗe. Application ne wanda za ka rinƙa mining ɗin shi by 24 hours. Wannan kenan, ga inda aka ce register daga nan ƙasa. Kamar yadda kuke gani, ga nan. To register za ka yi da Google ne. Da Google kana taɓawa zai baka dama nan gurin, kana taɓa nan gurin zai kawo ma Gmail naka. Kamar yadda dai aka saba, Gmail ɗinka zai baka kai tsaye, sai ka zaɓi ainifin Gmail ɗin da za ka yi amfani da shi. Yauwa, kamar yadda kuke gani, na riga da na zaɓi Gmail ɗin da zan yi amfani da shi. To nan za ka ba Gmail ɗinka access domin ya fara, ko in ce ya haɗa. Sai ka taɓa continue kamar yadda kuke gani dai haka. Za mu jira shi ya gama searching, sai ya dawo da mu inda za mu cike ainifin information. Kamar yadda kuke gani, yanda za ku buɗe shi ba abu bane mai wahala. Yauwa, idan kuka lura daga sama akwai inda aka ce username. Misali username, za ka sa username ɗin da kake amfani da shi a haɗe. Kamar misali zan ce Aminu, kun gani? Sai in ce tech. Idan ka sa ka ga wani na da kalan shi, ma'ana sun ƙi ansa, to suna buƙatar ka canza wanda ba kowa ke da shi ba. Ko wata 'yar alama ce ko lambobi za ka iya haɗawa. Misali dai ka sa dai ainifin username wanda za su yi indicating da shi. Wanda ko da wani referral code ne da shi za ka yi misali, sai in ce Aminu Tech kamar yadda kuke gani. Sai number waya kuma za ka sa number wayan da ka ga cewa ita ce za a wannan ɗinka, za ka sa ta. Amma kafin ka sa, za ka nemo country naka a nan gurin. In Najeriya kake, za ka ce Najeriya. In Ghana kake, za ka ce Ghana. Ko ma wace ƙasa kake za ka ce. Sai password. Password ɗin da za ka sa shine ka yi amfani da wannan da babban baƙi, ƙaramin baƙi da kuma number. Idan ka sa sai su ansa. Ina fatan ka gane. Idan ka sa nan sai ka ƙara sawa nan ƙasa kenan. Idan ka sa nan yayi, sai ka sa nan. Sai abu kuma na gaba shine referral. Referral ina tunanin ai shi kenan, ba sai kun sa shi ba saboda na riga da kamar ya riga ya shiga. Ina ga shi ne nan. Ina ga ba shi bane ba. Referral ɗin za ka iya sawa. Zan sa muku shi wannan link na wannan application a description na wannan bidiyo. Sai mutum ya je ya joining. Ina tunanin ai referral an riga an sa shi. Idan kuma kana buƙatar sawa, za ka iya rubuta DK Surajo, shine referral code ɗina. Bara rubuta muku ga yanda za ku rubuta shi. Haka za ku rubuta DK. Kun ga yadda yake. Amma za ku iya sawa da babban baƙi, za ku iya sawa da ƙaramin baƙi. DK kamar yadda kuke gani, haka za ku rubuta referral code ɗin. Idan kuka rubuta referral code kuka sa komai yayi daidai, sai ku ce confirm. Kuna cewa confirm kamar yadda kuke gani, sai ku taɓa register. Kuna taɓa register, register ku za ta yi ya buɗe muku shafin ku kai tsaye. Yauwa, kamar yadda kuke gani, idan kun riga kun yi register ɗin shi, zai ba ku guri kamar haka. Akwai kuma inda ake cike information naka da address da sunanka saboda KYC. KYC ɗin yana ɗaukar kamar idan ka yi mining kamar mining 30 haka Ko ka tara shi wannan guda 30 kenan. Haka za ka yi duk bayan awa 20 da za su baka dama, sai ka zo ka sake claiming. Ana siyen shi don yanzu haka akwai wanda ya yi min talla, ya ce idan zan rinƙa siye wai akwai farashi mai gwaɓi idan zan rinƙa saida mai. To amma kuma akwai nima idan akwai mai saidawa, ai mai siye, wato mai saidawa zan ce, to ina siye shi wannan abun kamar yadda kuke gani. To haka za ku rinƙa yin mining ɗin shi. Sannan akwai information, zan nuna muku yadda za ku cike. Inda ake cike information ɗin shine nan gurin, nan gurin kenan. Nan za ka taɓa sai ka cike shi wannan information ɗin. Yauwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine information ɗin da nake son in ce muku wanda za ku cike. First name, kada ku mance, kada a yi irin kuskure irin na Pi Network. Kada a yi kuskure irin na Pi Network. First name sunanka za ka sa na farko. Sai kuma last name za shi kuma sunan mahaifi za ka sa. To amma a nan last name ne farko. Idan kuka kula, last name sunan mahaifi ne farko, sai first name sunanka. Wannan kenan, sai date of birth, sai kuma daga ƙarshe akwai address, sai phone number, sai ƙasarka. Abin da za ka yi kenan, kana yin wannan ka riga ka gama shi wannan settings ɗin. Shi kenan, sai 24 hours ka rinƙa mining ɗin shi. Duk wani information zan rinƙa kawo muku shi in sha Allahu dangane da wannan. Sannan zan ajiye muku link na wannan mining ɗin a description na wannan bidiyo. Wajen duba shi, da kun taɓa description daga ƙasa akwai link ɗin.